رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. Lallai godiya tana ga Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa da taimakonsa, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrace-sharracen kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Lallai wanda Allah ya shiryar babu bai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki, kuma mun shaida cewa annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Hakika mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, kuma mafi kyawun shari'a ita ce shari'ar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri ne na musamman wadda zai yi magana akan al'amuran da suka shafi wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, a wannan tasha tamu mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, a cikin shirinmu mai suna Makarantar Ramadan. A yau insha Allahu abin da za mu fara da shi shine me ake nufi da azumi. A larabci, kamar yadda muka sani, kalmar asiyam watakila bai zama lallai ta zama shine kuma ma'anarta a cikin shari'a ba. Ma'ana idan balarabe ba a addini ba, a zancen shari'a ba, sai balarabe ya zo ya ce maka asiyam, me yake fara zuwa zuciyarka? To maluma sun yi maganganu da yawa, littattafai na abin da ya shafi fassare-fassare, ma'ana littattafai na kamusai na wanda suke fassara game da kalmomin larabci sun yi maganganu da yawa. Amma dai asalin kalmar asiyam dama za mu ga akwai sadun, akwai wawun, akwai almim. Waɗannan kalmomi idan ka haɗa su, waɗannan haruffa, za mu ce malama suka ce abu ne da ya ƙunshi matsalar abin da ya shafi kamewa, ma'ana al'imsak. Na daga cikin wannan kamewar da haƙura da abubuwa da jingina wasu abubuwa shine abin da aka samu wadda ɗaya daga cikin rukunan musulunci kenan, ma'ana azumi shine kamewa daga ci da kamewa daga sha da kuma sauran dukkanin wani abu wanda shari'a ta hana yinsa yayin da mai azumi yake yin azumi. Shi yasa za mu ga a nassi na Alƙur'ani sai ya nuna mana cewa kamewa daga yin magana ma akan kira shi da suna me? Akan kira shi da suna azumi. Ina misali? Shine can cikin Suratu Maryam da Allah ta'ala da kansa yake faɗa mana cewa ga abin da take faɗa musu, take cewa inni nazartu lirrahmani sauma. Take cewa aini na yi bakace tsakanina da Ubangiji na yin azumi. Wanda irin azumi ne wannan? Za mu ga ai azumi ne na rashin yin magana. Ma'ana ta yi bakance tsakaninta da Ubangijinta cewa za ta yi azumin magana, ma'ana ba za ta yi magana ba na tsawon waɗannan ainihin lokuta. Allah ta'ala ya gafarta mana. To in muka dawo magana akan a shari'a, a musulunci, a babin abin da ya shafi neman aljanna da tsoracewa wuta da guje mata, mai ake nufi da asawm? Ma'ana mai ake nufi da azumi? A shari'a in an ce azumi, ana magana akan imsakin maksus min shaksin maksus fi waqtin maksus kuma bisifatin maksusa. Mai saurare da mai kallo zai ce to wannan kuma na gana gata duk kusan abu kalma ɗaya. Abinda ake magana a Hausa shine wai kamewa ne na musamman. Bayan kamewa ne na musamman, kuma kamewa ce da ta shafi mutum na musamman, ma'ana wani mutum ne na musamman da zai kamewar. Sannan kuma ya zama a wani lokaci ne kuma har shi ma wannan lokacin shi ma na musamman. Sannan kuma da wata siffa wadda wannan siffa ita ma siffa ce ta musamman. To mu dawo mu bayanin me ake nufi da ainihin wannan kalmomi na musamman, na musamman, na musamman da ake ta magana.
Bugun farko da muka ce kamewa ta musamman, ana magana da cewa kamewa daga sha'awa, kamewa daga abin da ya shafi sha'awa ta ciki ko ta mazantaka ko matantaka, da kuma kamewa ta dukkanin wani abu da ya shafi wanda shari'a ta ce wannan abu yinsa a lokacin da mutum yake cikin azumi zai iya karya masa azumi ko zai iya lalata masa azumi. Sannan da aka yi magana a kan cewa kuma wani mutum na musamman, wannan mutumi ne da ake maganar shine in yi wannan kamewa za a kira wannan abu da suna azumi. Shine wannan mutum shakhsun makhsus, ana magana akan mutum wanda yake ainihin musulmi, wanda yake mai hankali, ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka yi gaba sai kuma aka ce kuma a lokaci na musamman. Yanzu mun ji kamewa ta musamman, mun ji wace irin kamewa ce, shine kamewa daga dukkanin abin da shari'a ta ce wannan abu zai iya rusa azumi. Mun ji me ake nufi da mutum na musamman. Wane ne mutum na musamman? Shine dukkanin musulmi, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ake magana, shi ake nufi da mutum na musamman. To me ake nufi da lokaci na musamman? Shine lokacin da yake daga fitowar alfijir, alfijir na nawa? Na biyu, tunda mun san cewa alfijir kala biyu ne. Akwai mare da malamai kan faɗa, akwai alfijir kazibi, akwai kuma alfijir wanda yake sadiki. Ma'ana alfijir na farko wanda za mu zo mu ji shi nan gaba insha Allahu a cikin darussan da za mu gabatar a wannan wata mai tarin albarka, za mu zo mu yi bayani dalla dalla insha Allahu akan abin da Allah, gwargwadon abin da Allah ya hore game da wannan mas'ala. To me ake nufi dai akan lokaci na musamman? Shine daga fitowar alfijir na biyu har zuwa lokacin da rana za ta bata, ko in za mu irin yarenmu na Hausa mu ce lokacin da rana za ta faɗi, ma'ana lokacin da ku a garin ku ka daina ganin rana. To wannan lokaci, daga wannan lokaci, ma'ana daga lokacin da rana alfijir na biyu ya fito ya fara haskaka al'ufuk, ma'ana ya fara haskaka sararin samaniya, har zuwa lokacin da kuma za mu daina ganin rana a garinmu, wannan shine lokaci na musamman. To sai kuma siffa ta musamman. Wacce ce siffa ta musamman? Siffa ta musamman shine da niyya ta bautar Allah. Ma'ana da zan ki cin abinci, in ki kusantar iyalina, in haramta, na yi tamassuki, na yi insaki, ma'ana na haƙura da duk wani abu da musulunci ya ce a haƙura da shi yayin azumi. Amma sai ya zamana kuma niyyata saboda ina aiki ne, ko a'a saboda za a yi mun wani test ne a asibiti, kaga wannan abun ba za a iya kiran shi da suna azumi ba. Hakanan kuma ma'ana muna ɗan sharhi ne kaɗan akan matsalar abin da ya shafi wannan ma'ana ta mai ake nufi da azumi a shari'a. Hakanan kuma da musulmin zai yi niyyar azumi, da ya yi niyyar azumi amma kuma sai ya zamana cewa ga niyya ta samu, ga lokaci ya samu, amma sai ya yi shi kuma a watan Sha'aban, yana nufin watan Ramadana ne, bai sani ba wataƙila saboda wata matsala ta hankali ko makamancin wannan, kaga wannan azumi ba za a kira shi da suna azumin watan Ramadana ba in na Ramadana yake nufi. Har ila yau kuma da a ce kafiri misali yau zai tashi ya ce shi ma yau zai yi azumi, kuma gashi ba shi da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kirjinsa, kaga wannan azumi nasa ba za a kira shi da suna azumi ba a shari'a. Ashe menene azumi? Shine wanda ya haɗa waɗannan siffofi da muka ambata. Na ɗaya, ya zama wanda zai yi shi musulmi ne. Na biyu, ya zama lokacin da yin azumin shine ya kauce wa duk wasu abubuwa da shari'a ta ce a haƙura da waɗannan abubuwa, ta ce yin waɗannan abubuwa sun zama laifi, kamar misalin cin abinci, kamar sha, kamar jima'i, kamar duk wani abu da shari'a ta ce yin wannan abu duk da za mu zo mu ji su a gaba, yin wannan abu zai lalata azumi, to sai mutum ya bar wannan abu. Sannan wannan abu da yake yi, wannan ibada ta za ta zama azumi. Sannan kuma me? Sannan kuma ya zama cewa lokacin da ya wannan azumi, misali ba za ka zo ka ce a to yanzu na gano azumin nan ai kawai daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ne na asuba, ni bari in canja shi in yi shi daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza na dare. Ka ce daga lokacin da rana ta faɗi zan ɗau azumi. Misali azumin waɗanda suke ma'abota littafi, za mu ga sau da yawa haka azumin su yake, mutum ya soma ƙarfe 6 na yamma ya gama ƙarfe 6 na safe. To a'a, musulunci wannan ba za a kira shi da suna azumi ba. Azumi kaɗai yana zama azumi ne idan ya haɗa waɗannan siffofi da muka ambata a baya. Allah ta'ala ya gafarta mana jama'ar musulmi, Allah ta'ala ya karɓa mana, Allah ta'ala ya sa mana wannan azumi namu a mizaninmu na alkhairi, Allah ta'ala ya gafarta mana. Mas'ala ta biyu da za mu tattauna a kanta a yau jama'ar musulmi shine fadlu Sawm. Wai ma'ana menene falalar wannan azumi? Wannan azumi yana da falala ne? Menene matsayinsa? Me zai jawo maka? Wanne amfani zai maka a rayuwarka ta duniya ko a rayuwarka ta lahira? To a yau insha Allahu shine abu na biyu bayan mun ji me ake nufi da azumi, to shine abu na biyu da za mu shiga. Wannan matsala ita kuwa za mu buɗe ta da hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake al-Imam al-Bukhari da kansa ya rawaito shi a cikin Kitabus Siyam. Wannan hadisi hadisi ne da yake mashahuri a bakin jama'a, shi yasa ba zai zama bako ba. Don haka insha Allah ba sai mun ci lokaci mai yawa a kansa ba. Ga abin da hadisin yake faɗa. Yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa, hadisin kudusi kenan ko, ma'ana manzon Allah sallama shi ma yau gashi zai mana ruwaya daga ubangijinsa, ma'ana maganar Allah ce, amma wacce ba a ina take ba, ba a cikin Alqur'ani take ba. Shine abin da ake kira mai hadithul qudusi. To sai yake cewa Allah yana cewa kullu amalu ibn adama lahu illa siyam. Manzo Allah sallallahu yake cewa Allah ya ce duk wani aiki da dan adam zai yi nasa ne. Manzo Allah madaukakin sarki ya ce amma illa siyam, sai Allah ya istisna ya ce amma banda azumi. Shi kan azumi fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ya ce ai shi kan azumi nawa ne, ni Allah azumi nawa ne, kuma ni da kaina zan ba da ladansa, ni da kaina zan ba da sakamakonsa, ni da kaina zan yi mukafa'a, ma'ana ni da kaina zan ba da ladan azumi, ba wani mala'ika ne zai rubuta ba, a ni Allah ni da kaina zan ba da ladan azumi. Allah ta'ala ya karɓa mana azumin da za mu gabatar. Sai Allah ya ci gaba da cewa, yake cewa wasiyamu junnatun, ya ce shi azumin nan da kake gani fa wato wata kariya ce, wata irin katangar ƙarfe ce tsakanin mutum da shiga jahannama. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa iza kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfuth. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, yanzu mun gama da wancan gaba kenan ta farko ko, mun zo yanzu maganar manzo Allah sallallahu alaihi, sai yake cewa, ko da yake wasu malamai na ganin cewa ai maganar manzo Allah sallallahu alaihi soma tun da kan wasiyamu junna, tun daga nan maganar manzo Allah sallallahu alaihi ta soma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da cewa wa idza kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfath. Idan aka ce yau ga ranar azumi, musulmi yana azumi, to ba ruwansa da arrafasu. Kalmar arrafasu za mu zo mu ji ta a gaba tun da za mu yi mata babi guda a babin abin da ya shafi abin da suke kare azumi, amma yau din ma dai za mu bi ta a hankali. Kalmar rafasu yana ɗaukar abin da ya shafi tarawa da mace, sannan kuma yana ɗaukar duk wani abu ma da yake mummunar magana ko yasasshiyar magana wacce ba ta da albarka, wacce ba za ka iya zuwa gaban Allah, Allah ya ce kai kace kaza, ka ce ni na faɗa ya Allah, ma'ana kalmar da za ka ji kunyar ka maimaita ta a gaban Ubangijinka. Sannan hadisin ya ci gaba da kawo abubuwa dai cewa mutum ma zai kai matsayin da wani zai zo ya tare shi da faɗa, to manzan Allah sallallahu alaihi ya ce kada ka biye shi ku faɗa. Ma'ana mai azumi ana so ya zama wato wani irin ɗan adam ne, rayuwarsa ta canja lokacin da yake azumi, ya zama cewa da wani zai zo ya haushi da duka ma, wallahi manzan Allah sallallahu alaihi ya ce budar bakin mai azumi abin da ya kamata ya faɗa shine ce inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im. Ya ce a'a ni azumi nake yi, ni mai azumi ne, ni azumi nake yi. Ma'ana ba faɗa, sai salamun salam, sai zaman lafiya, sai aminci, sai mutunta juna, sai karrama juna, sai neman aljanna. Amma a kaina a dan ka zage ni ba za a yi faɗa ba, ina azumi, ai duk wannan babu buƙata gare shi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da cewa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah kenan yana rantsuwa da ubangijinsa wanda ran kowa yake hannunsa. Sai ce wallahi ai warin baki la khulufu fammi sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Yace ai ba ku sani ba, ai wato ma'ana warin bakin mai azumi lokacin da yake azumi, wallahi daɗin ƙamshinsa a wajen Allah ya fi daɗin ƙamshin almiski a wajen Allah. Allahu akbar. Ma'ana ka diba irin falala kenan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa ma'ana azumi duk lokacin da bawa yake azumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gama hadisin da wasu maganganu masu daɗi wadda masu sauraron mu da kallon mu za ku yi sha'awar jin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ai duk mai azumi yana da abin da ake kira da suna farhatani, ma'ana yana da farin ciki guda biyu, yana da murna guda biyu, yana da nutsuwa guda biyu, da kwanciyar hankali guda biyu, da kwanciyar zuciya. Wannan abu, wannan farin ciki ne guda biyun nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa farin ciki ne da zai yi su. Na ɗaya, iza aftara, Duk lokacin da mai azumi ya kai azumi, sai ka ga yana murmushi, yana jin daɗi, yana cikin kwanciyar hankali, ma'ana yana farin ciki lokacin da zai sha ruwa, yana goda Allah, Allah ya raya mu, ya ba mu lafiya, gashi mun gama azumi, ga daɗin da yunwa ta taɓa zuciya, yunwa ta taɓa jijiya, ƙishirwa ta taɓa jijiya, an gaji, yanzu kuma za a zo a ci abin da duk abin da Ubangiji ya halasta. To sai ka ga mai azumi yana cikin farin ciki, yana cikin annashuwa, yana cikin jin daɗi. Allah ta'ala ya albarkace mu da irin wannan farin ciki. Sannan farin ciki na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan farin ciki shi kuma Allah ka albarkace mu da shi. Sai ce wannan farin ciki shine wa iza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Sannan farin ciki mafi girma, farin ciki na biyu, wannan a duniya ne, amma farin ciki na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine lokacin da bawa zai je ya gamu da ubangijinsa. Ma'ana duk mutumin da yake azumi, ya yi haƙuri da azumi, ya bi Allah maɗaukakin sarki a cikin azuminsa kamar yadda za mu yi ta ji insha Allahu ta'ala, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce wannan bawa ran tashin alkiyama Allah kaɗai ya san irin ya'ani a farin cikin da zai yi ranar da zai gamu da ubangijinsa. Allah ka albarkace mu da yin irin wannan farin ciki ranar gobe kiyama. Hadisi na gaba da za mu je a babin abin da ya shafi falalar azumi shine shi ma hadisin Bukhari ne, shi ma dai manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa as-siyamu junnatun, yake cewa shi azumin nan da kake gani fa kariya ce, katangar ƙarfe ce tsakaninka da jahannama, katangar ƙarfe ce tsakaninka da rudewar zuciya, katangar ƙarfe ce tsakaninka da iya abin da Allah kada ya san shi. Sai yake cewa don haka wanda yake azumi kar ya kuskure ya yi me, kar ya kuskure ya tara da mace, kar ya kuskure ya yasasshiyar magana, kar ya je ya aikata jahilci. Sannan in wani ya zo ya tare shi da fada, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, ko kuma a wannan ruwayar sai ya kara, ko kuma ya zo ya zage shi, to ya ce ni mai azumi ne. Ma'ana mai azumi baya zagi, mai azumi baya bakar magana. Dama wannan duk siffa ce ta mumini ko da ba cikin azumi ba. Amma masu sauraron su gane, lokacin da bawa yake cikin azumi, to wannan lokaci ne wanda shi ya fi cancantar kusaci ga Allah, shi ya fi cancantar lallaba zuciya da takura ta akan sai ta bi Allah. Wannan lokaci shine lokacin da ya kamata bawa ya zama ma'ana kamar wani mala'ika. Ina fata Allah ya sa mu jama'a mu gane abin da ake magana, kamar yadda Allah ya yabi mala'iku cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To bawa lokacin da yake azumi haka ake so ya zama, ganinsa ba zai kai ga haramun ba, jinsa ba zai ji haramun ba, hannunsa ba zai taɓa haramun ba, maganar bakinsa ba zai furta haramun ba, ba bakar magana, ba yasasshiyar magana, babu zagi, ba a share a share, ba kaza, ba ƙarya, ba cin mutuncin kowa lokacin da bawa yake cikin azumi. Domin za mu zo mu ji a gaba cewa menene ya mutum zai yi ne ran da aka ce ya gama azumi, Ramadana ya wuce, Allah bai yarda da shi ba, Allah bai gafarta masa ba, wani irin bala'i bawa zai shiga. Allah ta'ala ya kare mu. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi a hadisin da ya ci gaba da cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, warin bakin mai azumi shi yafi kanshi a wajen Allah, shi yafi daɗin kamshi akan kamshin almiski. Sai ya ci manzo Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da cewa Allah yana cewa ya turku ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatahu min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Allahu akbar. Allah yake cewa bawa ya haƙura da abincinsa, ya haƙura da abin shansa, ya haƙura da sha'awarsa, duk saboda ni kaɗai ne ubangijinsa. Allah sai ya ce to ku tun da haka ne azumin nan nawa ne, ni da kai na zan ba da sakamakonsa. Allah ka ba mu sakamako mai alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana azumin da za mu gabatar. Sannan hadisi na gaba da za mu karanta shi kuma hadisi ne na al-Imam Muslim, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ai kaga na daga cikin falalar wannan azumi shine manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo wani hadisi sai ya hada shi tare da yan uwanta, tare da yan uwansa. Ma'ana yake cewa ai sallolin nan guda biyar da kuma jumu'a zuwa jumu'a da ramadana zuwa ramadana, sai ce mukaffiratun lima bainahunna majtunibat al-kaba'ir. Ma'ana wannan hadisi za mu ji hadisi ne mai daɗi jama'ar musulmi, Allah ta'ala ya gafarta mana. Yake cewa salloli guda biyar da muke yi, a zahar ta zo lokacin ta kayi, la'asar ta zo lokacin ta kayi, magariba ta zo lokacin ta kayi, isha'i ta zo, ma'ana salloli guda biyar. Ɗaya kenan. Na biyu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma da me? Da kuma juma'a zuwa juma'a. Yau juma'a ta zo, yau juma'a kayi sallar ka, next juma'a ta zo ka tafi kayi juma'a. Sannan sai manzo Allah ya kare ya ce wa Ramadan ila Ramadan, da kuma watan Ramadana zuwa wani watan Ramadan. Sai manzo Allah ya ce waɗannan guda uku da kake jinsu to masu kaffara ne, masu kankarewa ne na duk abin da bawa ya aikata, musamman idan ainihin bawa ya nisanci manya-manyan zunubai.
Kaga yanzu a wannan hadisi za mu ga ashe azumin nan falalarsa ta isa. Ma'ana duk zunubin da kai na shekara guda daga Ramadan ɗin bara misali, sai Ramadan ɗin bana ya zo, kai haƙuri ka bi Allah, kai haƙuri ka ji tsoron Allah, kai haƙuri kai irin azumi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu, azumi wanda manzan Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu, kai haƙuri da sharrin shaidan ka kawar da shi, kai haƙuri da sha'awa, kai haƙuri da ci, kai haƙuri da sha, kai haƙuri da duk wani abu, ma'ana kai haƙuri wajen bin Allah. To manzan Allah sallallahu alaihi ya ce a gaya maka na daga cikin albishir ɗin da yake kanka shine cewa wannan azumi zai zamar maka kafara na duk zunubanka da ka gabatar a shekara gudan nan. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki zai gafarta maka, zai yafe maka ainihin wannan zunubai na shekara guda. Amma sai manzan Allah sallallahu alaihi ya kawo wani sharaɗi, ya ce cewa matuƙar dai mutum ya nisanci alkaba'ir. Menene alkaba'ir? Shine duk zunubin da ma'ana malamai suka ware ko shari'a ta ware ta ce wannan zunubi ne babba. Akwai saɓanin malamai mai yawa, malamai sun ƙaru juna ilimi ma'ana akan yawan kaba'ira. Za mu ga akwai littafin alkaba'ir wadda in ba na manta ba ya kawo kusan 70 da wani abu. Za mu ga wasu malamai na ganin a'a alkaba'ir gaba ɗaya guda 7 ne, a'a wasu na ganin a'a alkaba'ir. Ma'ana dai alkaba'ir jama'ar musulmi shine duk zunubin da zai iya jawo maka ɗanɗanon shiga wuta, duk zunubin da musamman Allah ya faɗi hukuncinsa tun daga duniya. Ina misali, misalin kisan kai, misalin zina, misalin luwaɗi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, ya kare zuri'ar mu, ya kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Misalin ƙarya, misalin cin rashawa, misalin cin amana, ma'ana duk irin waɗannan zunubai waɗanda suke gaggagaggan zunubai waɗanda za su fusatar da Ubangijinka a kanka, in kai haƙuri da su ka bar su, to Ubangiji yana gaya maka su kuma ƙananan ka bar masa, Ubangiji zai yafe maka. Ba ana fa umarninka kai ƙanana ba ne. Dama ai ƙa'ida da ɗan adam da zunubi ai kaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa duk wani mai zunubi da ka sani a duk wani ɗan adam da ka sani mai yin zunubi ne, yana yin kuskure, kowane ne shi, mahama balaga, ko ya kai matsayi a imani, to wataran sai ka same shi yayi kuskure, sai ka same shi ya saba wa Allah, sai ka same shi yayi tuntube. To duk irin laifin da za ka yi matuƙar bai shafi waɗancan manya-manyan zunubai ba, to shine manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a gaya maka cewa in kai azumi mai kyau ka ji tsoron Allah a cikin wannan azumi kai yanda ya kamata, musulunci ya ce a gaya maka cewa Allah maɗaukakin sarki ainihin zai gafarta maka waɗannan zunubai naka. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan jama'ar musulmi, na daga cikin falalar azumin nan dai da za a shiga, wannan azumi da za mu gabatar zuwa ga Ubangiji, shine azumi ne wanda yake zama sitara, yake zama kariya, yake zama katangar ƙarfe tsakaninmu da wuta, yake zama katangar ƙarfe tsakaninmu da shaidanu, yake zama katangar ƙarfe tsakaninmu da aljanu, yake zama katangar ƙarfe tsakaninmu da sha'awa. Ma'ana wallahi jama'a, azumin nan ba karamar rahama bace da Ubangiji Allah madaukakin sarki ya albarkaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Allah ta'ala ya gafarta mana. A ƙarƙashin wannan shi ma za mu ga muna da hadisi wanda ya kamata mu karanta da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da haka a ƙarƙashin wani misali kafin mu karanta wannan hadisin, yana da kyau mu gane cewa wajibi ne akan musulmi mai azumi yayi azumi irin abin da ake kira azumi a shari'a. Me ake nufi da azumi a shari'a? Shine abin da muka faɗa a baya. Ya zama azumi ne wanda yake cike da tsoron Allah, azumi ne wanda yake cike da kwaɗayin neman gafarar Ubangiji, azumi ne wanda yake cike da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ba azumi ne wadda za a zo da in ba wutar lantarki a sayo mai a kunna janareto ai ta kallon fima-fimai wai saboda kallon fim yana rage lokaci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya dan uwa ko ya yar uwa, wallahi azumi ba wata ne na kallon fim ba. Dama rayuwar ma gaba ɗaya ba lokacin kallon fim bane. A'a, amma musamman cikin azumi wallahi lokaci ne, mausumi ne mai amfani, ma'ana kaka'a ce ta neman aljanna. Kaka'a ce wadda duk musulmin da Allah ya raya shi zuwa a watan Ramadana to ya kamata ya yi iya ƙoƙarinsa wajen amfanuwa da rayuwarsa a cikin wannan wata. Ya amfana da lafiyar da Allah ya bashi, ya amfana da hankalin da Allah ya bashi, ya amfana da damar da Allah ya bashi. Wani yana kwanciya a asibiti, wani ya taɓu, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, abubuwa iri-iri. Don haka duk musulmin da Allah ya raya shi zuwa azumi ya kamata ya sani cewa wallahi baiwa ce da karamci da girmamawa daga Ubangijinsa. Allah ta'ala ya raya mu zuwa wannan wata mai tarin albarka, kuma muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya karɓa mana abin da za mu gabatar a wannan wata.
Na daga cikin abin da za mu kalla shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da azuminsa man lam yad'a qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wannan hadisi zai ƙara nuna maka menene azumi. Kamar ta'arifin da muka yi a baya shine cewa me? Cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da azuminsa bai hana shi ƙarya ba, wadda a yau ƙarya ta zamar mana bala'i, ƙarya ta zamar mana fitina, ƙarya ta zamar mana abinci, ƙarya ta zamar mana abin sha. Malam ya ƙarya, yara su ƙarya, uba ya wa ɗansa ƙarya, uwa ce wa ‘'ya'yanta ƙarya, shi ma ɗa ya wa uwarsa ƙarya. Ma'ana al'umma ta zama kamar, astaghfirullah, Allah ya tsare mu, ƙarya ta zamar mana kamar siffa gare mu. To babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da azumi duk da an shiga Ramadana amma bai sa ya haƙura da ƙarya ba, da aiki da ƙarya ba, a'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan mutumi a gaya masa Allah ba shi da buƙata a kansa na ya bar ci ko sha. Ma'ana azumin nan nasa Allah ba ya buƙata gare shi. Ashe kamar da muka faɗa a baya, ashe na daga cikin siffar azumin nan shine me? Haƙura da ci, haƙura da sha, haƙura da wannan abubuwa, sannan kuma me? Kame baki, azumin baki daga saɓawa Allah, azumin ido daga saɓawa Allah, azumin hannu daga saɓawa Allah, azumin ƙafafuwa daga saɓawa Allah, azumin shu'ur, ma'ana ji a jika ma bai kamata ka je inda za ka ji wani abu a jikinka wanda yake ainihin sabo ne ga Allah maɗaukakin sarki ba. Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ya ainihin gafarta mana, ya sa aljanna firdausi ita ce makomar mu. Sannan za mu ga cewa lalle azumi ya kai mai falala da har Allah maɗaukakin sarki yake ba da labari cewa shi da kansa zai faɗi sakamakon azumi, shi da kansa zai ba da sakamakon azumi. Allah ka karɓa mana azumin mu, muna tawassuli da wannan azumi da za mu gabatar. Allah ta'ala, Allah ya karɓa mana azumin da za mu gabatar a cikin wannan wata mai tarin albarka. Sannan bayan Allah, magana ta ƙarshe ko gaba ta ƙarshe da za mu rufe da ita a yau shine, to menene hukuncin azumi? Azumin Ramadanan nan farilla ne, mustahabbi ne, sunna ne, menene? To bari mu dan taba mu ji shi kuma watakila insha Allah lokaci zai ba mu har mu ji yaya hukuncin, yani wato azumin Ramadana shi menene hukuncinsa. Ga abin da Allah yake faɗa da kansa, yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Wannan aya da muka ji ko wannan ayoyi har zuwa aya ta gaba, za mu ga cewa ayoyi ne da Allah maɗaukakin sarki da kansa a cikin suratul Baqara ya yi bayani akan menene hukuncin azumi. Ga abin da Allah yake faɗa. Allah ce, ya ku waɗanda suke imani, ya ku musulmi, ya ku masu imani, ni Ubangijinku kutiba alaikumus siyam, na wajabta muku. Kutiba anan ma'ana aujaba, ma'ana Allah ya wajabta mana, ya sa mana ya zama dole a kanmu. Me ya sanya mana ya zama dole? Shine as-siyamu, shine wannan azumi. Sai Allah ya gaya mana ya ce amma ba ku kaɗai na fara ɗorawa ba, sai ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda na wajabtawa al'ummun da suke a baya, su ma na ɗora musu azumi a matsayin wajibi, a matsayin kamar sallah yake, a matsayin kamar tauhidi yake, ma'ana wajibi ne cikin rukunan musulunci. To kuma haka na ɗora muku, kuma dalilan ɗora muku ɗinnan shine la'allakum tattaquna, domin ku samu ainihin abin da ya samu, ma'ana ku samu ƙarfe, ku samu wani shamaki tsakaninku da shiga wuta, domin ku samu tsoron Allah, domin ku samu tagomashi tsakaninku da Ubangijinku. Sai Allah ya ce kuma wannan azumi ba wai shekara guda za a yi ba, a ayyaman ma'dudat, wasu kwanuka ne kidayayyu, kwanuka ne ga sunan, ko dai su zama 29 ko kuma su zama me, ko su zama 30. Sai Allah ya ce daga cikin duk wanda ba shi da lafiya, rashin lafiya ya same shi, ko yana a halin tafiya, to shikenan shi wannan azumi ya faɗi a kansa a wannan lokaci. Amma zai me? Zai rama wannan azumi, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya je bayan Ramadana ya je ya sabon kirge ya samu ya ramo wannan azumi da ake bin sa. To kaga a taƙaice ba sai mun je har ƙarshen ayoyin ba da waccar aya ta gaba, in muka tsaya iya nan ma masu sauraron mu za su fahimci cewa ashe lallai azumin nan lallai farilla ne, wajibi ne, dole ne, haƙƙin Allah ne akan bayinsa su yi masa Wannan azumi da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora wa bayansa. To ba iya nan ba, za ka ga har 'yan islamiyya a wani hadis ai kowa ya karanta da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi yana magana akan buniyal islamu ala khamsin ko? Kaga ai a ciki na huɗu shine sai manzo Allah ya magana akan saumu Ramadan, ma'ana azumin watan Ramadan. Ashe azumin watan Ramadan, yan uwa musulmi, wajibi ne, kamar yadda zakka take wajiba, kamar yadda aikin hajji yake wajibi, kamar yadda sallah take wajiba, kamar yadda tauhidi yake wajibi, shi ake buƙata a wajen kowa waɗannan. To haka shi ma azumi wajibi ne akan dukkanin musulmi, in ba wanda ainihin hukuncin ya faɗi a kansa saboda ainihin wasu dalilai ba. Yan uwa musulmi, kada dai mu manta muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, a cikin shirinmu na makarantar Ramadan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Idan muka dan ɗora gaba kaɗan, saboda lokacin zai dan ba mu lokaci, za mu ga cewa ma'abota ilimi, malam musulunci gabaki ɗaya sun haɗu akan cewa azumin watan Ramadan, kamar da Ibn Qudama ya kawo, azumin watan Ramadan an haɗu akan cewa wajibi ne, ba wani da ya zama shazi, ba wani mutum da ya keɓe ya ware ya ce shi yana ganin cewa azumin Ramadan nan ba dole ba ne, babu wannan a tarihi. A littattafan musulunci babu wannan, kwata-kwata babu shi. Kakkaf al'ummar musulmi, malamin musulunci sun haɗu akan cewa azumin Ramadana wajibi ne, farilla ne. Sannan maɓuɓɓugar samun cewa wajibi ne, farilla ne, shine tabbatuwarsa daga littafin Allah, ayar da muka ja ta suratul Baqara, da kuma tabbatuwarsa a hadisin al-Imam al-Bukhari da yanzu muka karanta, wadda na dan ba mu shi a dunkule, wadda 'yan makaranta duka suka haddace, buniyal islamu ala khamsin. To shi ma kaga waɗannan kadai abubuwa ne da suke tabbatar da cewa azumi wajibi ne kuma farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi, in ba wadda nan gaba za mu zo mu ji wane ne azumi ya faɗi a kansa ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Yan uwa musulmi, a kamar yadda muka faɗa a baya, Allah maɗaukakin sarki shi ya hukunta azumin nan. Sannan za mu ga cewa a cikin azumin nan, azumi ne, ibada ce wacce take na daga cikin ibadu mafiya girma da kowane mumini kuma kowane musulmi ya kamata ya yi riko da shi, kuma ya kamata ya ɗauke shi a matsayin hanya da kuma gwadabe wadda zai bi ya kai shi zuwa aljanna. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya yafe mana. To da yake akwai lokaci har ila yau dai jama'a, kaga akwai abin da ake kira azumi, tunda mun san akwai azumi na nafila, akwai banda azumi na nafila, akwai azumin muka na tadawu'i misali, amma su waɗannan ba sai mun je mun yi bayani sosai akan su ba, dan rana za ta zo insha Allahu wadda za mu yi magana akan su. Amma misali kaga azumi Allah ya sanya shi a gurabe da yawa. Misali wanda ya kisan kai, Allah ya ɗora masa zai yi azumi. Ashe Allah yana son azumi, ashe azumi yana da matsayi. Har ma idan kai kisan kai, za a ce in kai azumi, Ubangiji Allah subhanahu wataala zai yafe maka wannan azumi, zai yafe maka wannan kisan kai, zai zama kafara gare ka. Ashe lalle azumi, jama'ar musulmi, wallahi ba ƙaramin abu ba ne a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan za mu ga azumin nan shi Allah ya sa kuma ya zama mai kafara na zihari, ma'ana mutumin da ya siffanta matarsa da me, ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa kuma da niyyar cewa ya yi mata zihari, ita ma kaga mai Allah ya ba shi umarni, ya ce sai ya yi azumi, azumi ne kafararsa. Sannan ba mu manta ba, wanda ya rantsuwa ma, mutumin da ya rantsuwa wallahi kaza kaza kaza, kuma ba rantsuwa ta lagau ba, rantsuwa cikakkiyar rantsuwa, sai ka je kai rantsuwa, kai ma mai kafarar ka? In ba ku manta ba yan musulmi, ai kaga kafararsa shi ma menene? Yin azumi. Wallahi abin da ya sa na kama wani misalan guda uku shine don mu gane cewa ashe azumin nan lalle Allah yana ƙaunarsa, ashe azumin nan lalle Allah yana son shi. Dan ba ma iya so ba, yana ƙaunarsa kuma yana so ba isi masa, har sai ya sanya shi ya zama magani ne na wasu cututtuka. Ma'ana duk wanda ya je ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to sai Allah ya sanya masa cewa in yana so ubangijinsa ya gafarta masa, to shine ainihin ya yi wa Allah azumi, Allah maɗaukakin sarki kuma zai ainihin gafarta masa. Bayan wannan kaga Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake faɗa cewa wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yatasaddaqu. Yace fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'minatin, amma wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'minatin faman lam yajid fa siyamu shahrayn. Muhall shahid ko bayan Allah ya kawo waɗancan hukunce hukunce gaba ɗaya da ya jero, Wanda ya kisan kai ga abin da zai yi, zai ba bai kamata musulmi ya kashe musulmi da ganganci ba, wadda wannan yana daga cikin bala'in da muka tsinci kanmu a rayuwar yau, musulmi ya kashe musulmi, musulmi ya cutar da musulmi. Allah ta'ala ya gafarta mana ya yafe mana. Wannan aya mahallin shahid din mu akan ta shine cewa wanda da ya samu wannan, to sai Allah ya dora masa cewa fasiyamu shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah. Ma'ana duk wanda yake so Allah ya yafe masa wancan laifi da ya yi na kisan kai, duk wanda yake so Allah ta'ala ya gafarta masa wancan laifi da ya na kisan kai, to na daga cikin abin da zai yi, fa mallam yajid, bai samu damar yin wancan ba, to fa siyamu shahraini, ya je yayi azumin wata biyu, mutatabi'aini, kuma a jere babu sha ko ɗaya, sai yayi azumin nan na kwana 29 29 biyu, ko 30 30 biyu, ko 30 29, ko 29 30, gwargwadon yanda ainihin wannan wata ya kama. Sannan a ƙarshe Allah yake kira abin da suna taubatan min Allah. Wannan yin azumi shi zai zama tuba ne gare shi, domin wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah madaukakin sarki masani ne kuma mai hikima ne. Da kaga ashe wannan ayar da muka ja kaɗai, jama'ar musulmi, wallahi za ta ƙara tabbatar mana da cewa azumi yana da matsayi babba a wajen Allah. Don girman matsayinsa ya sa Allah ya sa shi ya zama kafarar kisan kai. To ma'ana dai za mu ga cewa shi ma zihari, Allah da yake gaya mana a cikin waccar sura ta Mujadala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ce dhalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Sai Allah ya kawo shi ma wanda bai samu damar yanta baiwa ba, kamar zamanin yau da babu baiwa, sai Allah ce faman lam yajid, sai ce fasiyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Kafin ya ƙara zuwa ya taɓa iyalansa, kafin ya kusanci iyalansa, sai Allah ya ɗora masa cewa to shi ma sai ya yi azumin me? Sai ya yi azumin wata biyu. Azumin wata biyu shine zai zama sanadiyar kafara, ya zama kafara gare shi, Allah ta'ala ya yafe masa ainihin wancan zunubi da yi. Kaga har ila yau kuma mutumin da ya tara da iyalin shi cikin watan azumi, duk da insha Allahu za mu zo mu ji hadisin cikakke a gaba wajen abin da ya shafi wannan matsalar, to za mu ga cewa shi ma da ya je tara da iyalinsa cikin watan Ramadan, umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi shine ya je yayi me? Ya je yayi kaza, ya je yayi kaza, ya je yayi kaza, har a ƙarshe azumi farko gashi nan farko mai aka bashi umarni, in ba ku manta ba, aka ce masa ya je ya azumin wata biyu. Ya ce wallahi tallahi ba zai iya ba. To ka je ka ciyar da miskinai guda 60, ya ce ba zai iya ba. Ƙarshe dai aka kawo sadaka, wadda za mu zo mu ji hadisin cikakken san Allah da nan gaba. Aka kawo sadaka, manzo Allah sallallahu alaihi ya danka masa, ya bashi ita, bawan Allah nan ya je shi, ƙarshe ma dai sadakar nan ta dawo kansa, ya ciyar da kansa, tunda shi ma bawa ne na Allah maɗaukakin sarki. Don haka ina ga da wannan muka zo ƙarshen darasinmu na yau. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya karɓa mana, sai kuma darasinmu na gaba. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.